السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Litinin 8 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 18 ga watan March meladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abun da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abun da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu, Allah ka yaye muna. ‘Yan uwanmu da ‘ya'yanmu da ke hannun masu garkuwa da mutane, Allah ka yi masa mafita, ka tsare masu imaninsu da lafiyarsu da mutuncinsu. Allah ka mayar da su zuwa ga iyalansu da iyayensu lafiya. Allah kuma ka tsare mu daga fada a cikin wannan hali. A jiya mun kwana aya ta 29, Suratul Tauba. Sura take magana akan yanke alaƙa tsakanin Allah da manzonsa da kuma ainihin mushrikai. Mun kwana a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Watan farkon magana bayan da aka gama magana akan kaso, watan ɓangare na farko na kafirai guda uku, su ne kafirai 'yan al'ada masu bautar gumaka. Ƙarshen magana tun daga inda Allah ce bara'atu min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtu min al-mushrikeen har zuwa aya ta 28, ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun Hakim. Tun daga farkon sura zuwa wannan wuri an yi bayani ne akan kafirai ɓangare na farko, su ne kafirai 'yan al'ada masu bautar gumaka ko abin da ya kama da shi. To ayan da muka shiga muka fara guda ɗaya a ciki shine bayani akan ɓangare na biyu na kafirai, mataki na biyu, su ne ahalul kitabi. Shine zancen Allah Tabaraka wa ta'ala: qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗannan waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, kuma ba sa haramtar da abin da Allah da manzansa suka haramta, wala yadinuna dinal haqqi, kuma ba sa addini addini na gaskiya, min alladhina utul kitaba, daga waɗannan da aka ba su littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Ku yaƙe su hatta yu'tul jizyata, har sai sun bayar da jizya, an yadin, da hannu da hannu, wa hum sagiruna, suna kaskantattu. Muka ambaci conditions na zama da kafiran amana, ga yadda musulunci ya tsara, ga abin da ya kamata su yi, ga abin da bai kamata su yi ba. To za mu ci gaba da bayani, sai Allah ya ci gaba da bayani su kuma kafircinsu, ina nasu kafircin ya fito. Allah ta'ala ce: wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara Masih ibn Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم، يضاهئون قول الذين كفروا من قبل،
Ga kafircin Yahudu da Nasara, ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Kaga wannan kafirci ne. Mu kuma muka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk mutumin da ya karanta wannan sura sannan kuma ya ce yana murnar Xmas, Kirsimati, ya nuna kenan ya warware wannan suran kenan. In ba a yi hankali ba zai iya ridda, domin izgili ne da Allah. Ka je gaban Allah ka ce qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, wanda kowa ya dogara da shi domin biyan bukatarsa, lam yalid wa lam yulad, bai haifi kowa ba kuma ba wanda ya haife shi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wanda yake kamantakewa da shi. Sai kuma wani ce a'a, wannan Qur'ani da karanta ƙarya ne, da Allah ya ce baya da ɗa ƙarya yake, yana da ɗa, na san shi kuma na san ranar haifuwarsa, gashi ma ina murna na ranar haifuwar. Sai musulmi ya ce to ga nawa gudunmuwa, ni ma ka taya, ina taya ka murna. Da Allah ba ai warware juna ba. Dan haka lakum dinukum waliya din. Kullum abin yakan ɗaure man kai, duk sanda Christmas ta zo sai kaga ana ta aika da saƙo, har yanzu mun kasa fahimtar abu. Mu fito fili mu gaya mutanen nan, Kirsimeti ba namu ba ne. Duk abin da kuke iya yi na aure da suna da promotion, in kun yi walima, in kun gayyace mu za mu zo. Amma Kirsimeti ba za mu yi ba. Saboda me? Saboda kun yi wa Allah kishiya, kun yi wa Allah shirka, kuka ce yana da ɗa, mu kuma Qur'anin mu ya ce lam yalid wa lam yulad. Sai a zauna lafiya. Amma duk shekara an dinga magana kenan, ya halatta in ci abincin Kirsimeti, ya halatta in kai wa Kirista taimako, duk wannan bata taso ba. Don me za ka taimaka masa taimako na wannan murnan da yake, bayan kuma kai kasance ya saba aƙidarka? Kuma idan ka ce ka kai masa, ka ce baka yarda Allah yana da ɗa ba a nan, can kuma ka ce eh na yarda, ka warware kanka. So yana da kyau musulmi, yadda Kiristoci suka yarda cewa mu musulmi haramun ne mu sha giya, mu musulmi haramun ne mu ci alade, ba za su kawo mana alade ba in sun yanka, ba za su kawo ma giya ba in dai kai musulmin kirki ne. To dan me ko za Xmas za zo ba za su yadda ba? Ka gaya musu, Okonkwo, abin da yasa ka ga bana karɓan abun kaɗin nan na wannan Kirsimati, saboda mu a musulunci mu bai yadda Allah yana da ba, ko kuma kuna murnan haifuwar ɗan Allah ne, don haka mu yi baran-baran a nan. Amma in ka tashi amma promotion za ka yi walima, gayyace ni zan ci, in an ka aure zan ci. Wannan shine zaman mu lafiya da su. Kuma ba wanda ya ce dole sai ka yi abin da suke so. Lakum dinukum waliya din. To kafirci ne ka ce Allah yana da ɗa. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah, Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat an nasara Masih ibn Allah, kuma Nasara Kiristoci suka ce Isa ɗan Allah ne. To ta yi mu ce zancen Annabi Isa shi ya fi yawa, domin shi muka san da tarihinsa, shi kullum muke jin maganarsa a bakin Kiristoci. Amma wane ne Uzairu? Da yawa daga cikin musulmi ba su da masaniya akan waye Uzairu. Uzairu wani bawan Allah ne. Waɗansu suka ce annabi daga cikin annabawa a cikin Yahudawa, waɗansu suka ce a wani waliyi daga cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya ba da kissarsa a cikin Suratul Baqara aya ta 260. Allahu tabaraka wa ta'ala ce aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharibika lam yatasanna وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Wannan aya ita ce ta kawo zancen Uzairu da tarihin abin da ya same shi na mu'ujiza da nuna buwaya ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga bayinsa, har ya kai Yahuda suna kiransa ɗan Allah. A zamaninsa akwai sarki, zamaninsa shi a wannan lokacin yana cikin manya-manyan malaman Yahudawa.
Ya haddace Attaura hadda ta gaske, gangaren ne a cikin Attaura, Attaura ta Annabi Musa. Ya rubuta ta da hannunsa ba tare da ya kalla ba, kamar yadda muke da alarammomi. To haka shi ma Alaramma ne amma na Attaura. Sannan yana cikin watan most respected scholars nasu. Amma gashi saurayi ɗan shekara 20. Saurayi 20 years. To yana zam ya nuna abin girmamawa, kuma yana zaune ne a ƙauyen Baitul Maqdis. To a wannan zamanin sai ya kasance zamanin da su Yahudawa suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe Annabi Yahaya. Da Allah ya tashi sai aiko musu Bukhta Nassar, ɗaya daga cikin kafirai masu bautar wuta. Ya shigo garin Baitul Maqdis, mun karanto kisar a cikin Suratul Baqara. Ba za mu maimaita ba, amma a shahid shine ya shigo Baitul Maqdis, yasa aka rusa masallacin Baitul Maqdis, aka yanka mushe, aka kunna wuta, aka yi bautar wuta a ciki. Yasa aka rusa gidaje, ya kama bayi a cikin Yahudawa, mutanen Baitul Maqdis. Gidajen an rurrusa su. Duk wannan abin da ke faruwa, mutanen ƙauye ba su da labarin me ke, sun dai san an shigo, amma dai ba san ya gari ya ƙare ba. To sai wannan Uzairu yana zaune a ƙauye, babban malami, ɗan shekara 20, sai ya tashi zai yi tafiya. Kuma in zai yi tafiyar dole sai ya biyo cikin birnin Baitul Maqdis. Ya bar ƙauyensa a kan jakinsa, cikin guzurin da yake da su akwai abincinsa, akwai kuma madara ta ainihin shanu ko ta akuyoyi, wadda ya tatso ya zama ita ce maguzurin da zai tafiya da ita. Ya zo yana tafiya har ya kawo Baitul Maqdis. Ya san yadda Baitul Maqdis yake, birni ne wanda yake kyakkyawa da tsari da komai, sai ga an rusa shi. Kamar yanzu a ce mutum ya bar ƙauyen lesa kila Karimo, duk ke Karimo ya shigo cikin birni, kila irin su Zuba ɗin can, kawai ka tarar da Abuja duk an rusa ta, ai zai zama abin mamaki. Sai ga an rusa ta, ya wuce kenan yana ta mamaki, sai ce, "Oh, ikon Allah. Yanzu anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauta, yaushe Allah zai rayar da wannan gari? Yaushe garin zai koma yanda yake, yadda muka san shi a da?" Yana faɗar wannan magana sai Allah ya ce, "Karɓo muna ransa kai mala'ika." Sai aka kwantar da shi, aka zara ransa, aka bar shi ya bacci shekara 100. Aka sa mala'ika ya yi gadinsa har shekara 100 yana kwance. In ya gaji da kwanciya wannan gefen sai a juya shi wannan gefen. In ya ga kwanciya wannan sashen sai a juya shi wannan sashen, har ya shekara 100. Bayan shekara 100, kafin sannan an sake rayar da Baitul Maqdis ta fi da kyau. Sai Allah ya tayar da shi. Kuma yadda ya kwanta ɗan shekara 20 ba abun da ya canza a jikinsa. Amma sanda ya baro matarsa a gida, amarya ce tana da ciki. To yanzu wannan matar ta haifi, tana tsohon ciki, har ta haifi ‘ya kuma ta rasu, ‘yar ma yanzu shekaranta 100. Shi kuma gashi ɗan shekara 20. Kaga wannan abun mamaki ne. A ce kamar ɗan shekara 20 yana da dattijuwa kuma ‘yarsa ce. To sai Allah ya tayar da shi domin ya nuna masa tambayar da ya anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaushe Allah zai rayar da wannan ƙasa bayan wannan gari bayan mutuwarsa. Da aka tayar da shi cikin ikon Allah, mala'ikan da ya tayar da sai ce, "Kam labitha, kwana nawa kai a nan, yaushe ka zo nan?" Ya duba sanda ya fito da safe ne da hantsi, sanda kuma aka tayar da shi kusan faduwar rana da yamma. Sai ce, "Labithtu yawman aw ba'da yawm." Yace, "Ina ganin yini ɗaya ne a wani." Yace, "Kai mai ma kai yini ɗaya ba, rabin yini ne, domin da hantsi na zo gashi kuma yanzu rana la'asar." Kala, sai mala'ika ya ce, "Bal labithta mi'ata amin." A'a, zamanka a wannan waje shekara 100 kenan. Sai ce, "Ya za ka ce na shekara 100? Ɗazu-ɗazu nan na fito fa sanda rana take hantsi, yanzu gashi kuma za ta yi mai, za ta faɗi. Yini ɗaya ko rabin yini?" Sai mala'ika ya ce, Allah ya ce mala'ika, "Ka gaya masa, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna."
Je ka duba abincinka da abin shanka, bai canza ba. Ya duba abincin da ya shekara 100 bai canza ba. Madara idan ta wuni ma tana canza, ballanta shekara 100. Ya duba sai ce, a to gashi kai da kace na shekara 100 a nan, ga abinci na da na fito da shi ɗazu bai yi komai ba, madara ta ma bata yi komai ba. Sai ce to fanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Amma ina jakinka? Ka kalli ina jakinka yake. Ko da ya duba jakin gaba ɗaya ya ruɓe ya zama ƙasusuwa. Inda jakin ya kwanta gashi ya zama ƙasusuwa, amma shi gashi da ransa kuma lafiya ƙalau. Abincinsa bai canza ba, amma jaki ya ruɓe. Ba abin da ya rage na jaki sai ƙasusuwansa. Sai Allah ta'ala ya ce masa wanzur ila al'idami kaifa nunshizuha, wa fi riwayatin kaifa nunshiruha. To ka kalli waɗannan ƙasusuwan ka ga yadda za mu yi, za mu rayar da ita. Yana kallon ƙasusuwan jaki sai ga wannan ƙashi ya taso ya haɗu da wannan, kararab kararab kararab. Nan take an fita da skeleton na jaki. Nan take kuma sai ya ga matsi na fita a jikin ƙashin, ga ɓargo ya fita, sai ga tsoka tana hawansa a gabansa, sai ga nan da nan jaki ya haɗu da tsokokinsa da hanjinsa da komai sun dawo, gashin sama da fatarsa ta dawo, kan jakin ma ya haɗu kuma ya dawo. Jakin ya yi kuka kuma ya gane jakinsa ne. Ba abun da ya canza a jakin. Me Allah yake sai nuna masa aya? Wanzur ila al'idami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahama. Ka kalli da ainihin waɗannan a ƙasusuwa yadda za mu rayar da ita, mu motsar da ita kuma mu sanya mata namanta. Yana kallo aka rayar da jakinsa. Falamma ta bayyana, lokacin ta tabbata gare cewa lalle shekaransa 100, ƙala sai ce a alama anna Allah ala kulli shay'in qadir. Na tabbatar Allah mai iko ne akan komai. Yanzu ya zancen tafiya, za a ci gaba ne ko za a koma gida? Sai koma gida. To lokacin da ya dawo gida ya hau jakin, da Allah in ke ce zaki hau jakin wannan jaki, jaki matacce da ya tashi. Ya hau jaki ya dawo, kila ma inda zai je ziyara sun mutu, na shekara 100 ba wasa ba ne. Ya sake dawowa gida, ya dawo Baitul Maqdis, ya ga Allah ya rayar da ita yadda yake tambaya anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, ga ta tarayi. Ya wuce ya koma ƙauyensu. Ƙauye ya canza, mutanen da ya sani yanzu babu su, duk sun mutu. Sarkin gari ya mutu, an canza wani. Shi da ya saba in ya shigo ƙauye ko ina gaiso ake, assalamu alaikum akramakallah, assalamu alaikum hafizakumur Rahman. Yadda shiru, ba wanda ya san shi. Yayi ta tafiya, bai manta titin unguwarsu ba, bai manta ƙofar gidansu ba. Yana zuwa ya tarar da ƙofar gidan, duk da an ɗan canza fasali amma ya gane gidansa. Sai ya tarar da waɗansu dattijai 'yan shekara 80 70. Kawai sai ya sauka daga kan dutse, kan a jaki, sai ya ce ma mutanen dattijan, ya ce ai nan ne gidan Uzairu ko? Aka ce, ya ce alhamdulillah na dawo gida. Kawai sai ya kutsa kai. Dattijai suka ce kai yaro, ina za ka je ne? Kuma ashe jikokinsa ne. Kai saurayi, ina za ku je? Ca gidana ne fa, ya za ku tambaye ni na zan je? Sai suka fashe da dariya, suka ci kaje samarin nan wani ke izgili, wai gidansa ne, kowa ya bashi gida? Ha, suka ga da gaske yake gidansa ne. Abu fa tun yana wasa har ya koma da gaske. Ya ce shi shine Uzairu. Suka ce da Allah kamar wannan magana, ko uwar mu ba mu shekara 100 ba ta san Uzairu ballantana kuma kai, kuma ka zo a wannan siffar ka ce kai ne Uzairu, ta ina za ka zama Uzairu? Kai dai ka ji labarin Uzairu, kai ne ka zo ka gaya mana, kai muna izgili. Ya rantse musu da Allah ya ce shine Uzairu. Abu fa yayi kamari har ta kai zuwa ga kotu. Aka ji aka gaya wa sarki cewa gafa rikici ya tashi. Kafin ka ankar jama'a ta taru, sai rikici ake, ya ce zai shiga gidan, sun ce ba gidansa ba ne. Ya kuma ce shine Uzair, sun ce ƙarya yake. Aka ji aka gaya wa sarki, sarki ya ce a kira shi. Sarki ya kalle shi ya ce kai saurayi, Allah gaya mana gaskiya, me yake faruwa ne? Ya ce sarki, ni ne Uzairu. Sarki ya ce to ko ni ba ban san Uzairun nan, ina ma a ce ni ma in ga Uzairu, don an ce waliyin Allah ne, mutumin kirki ne. Tun da ya tafiya aka ce, don an rubuta a tarihi, tun da ya tafiya ba a sake ganinsa ba.
Ya ce shi ne Uzairu. Sarki ya ga abun ya gagare, sai ya ce a tara masa malamai. Aka tara masa malaman Attaura, suka taru. Sarki ya ce, to ga wani ya ce shi ne Uzairu, kuma ya haƙiƙance da rantsuwarsa da kuma ya ce shi ne Uzairu, shi ne muke son ku ba mu fatawa, ya za a yi ne, menene mafita? Suka ce akwai mafita. In dai ya ce shi ne Uzairu, mu a cikin tarihi mun san Uzairu mahaddacin Attaura ne. Duk a garin nan ba wanda ya kai shi haddan Attaura, kuma yanzu haka ba a samun irinsa. Inda gaske ne, ya karanta mana Attaura mu ji. Mutumin nan kawai fara karatun Attaura tun daga Bakar hannasi, bai rage komai ba, ko kuskuren alif babu. Memory yana nan yadda yake. Mamaki ya kama su. Suka ce wa sarki, to wannan abun mamaki ne. Nan da nan sai aka ji aka gaya wa ita tsohuwa ya shekara 100 cewa ga wani nan fa rikici ya ta ma makance fa, an ce ga wani nan ya zo, wani saurayi ya ce wai shine Uzairu. Sai ta fashe da kuka, ta ce yanzu ya za a izgili da ita a ce shine Uzairu? Haka ce kuma ya haƙiƙance ya ce shine Uzairu. Ta ce a ɗauke ta a kai shi wajensa. Aka ɗauko ta aka zo da ita gaban sarki. Sai ta ce wa sarki, ina yake? Ta tattaɓa, ta ce yanzu wannan a ce shine babana Uzairu? Wallahi ban yadda ba. Idan dai da gaske shine Uzairu, mahaifina waliyin Allah ne. Inda gaske kai ne Uzairu, kai man addu'a ido na ya buɗe in ganka. Yana mata addu'a sai ido ya buɗe. Ta ce haba yaro, yanzu ɗan ƙarami da kai haka ka ce kai ne Uzairu babana? Ya ce lalle shine Uzairu. Ta ce to mahaifiyata ta gaya man cewa Uzairu yana da wani tabo a bayansa, ya je ibar hatsi ya taɓa faɗowa ya samu tabo a bayansa. Ta gaya min wannan, inda gaske ne mu gani. Yana buɗewa kuma sai ga tabon. Ta ce har yanzu bata yadda ba. Mamanta, mahaifiyarta, ta ce babansu ya rubuta Attaurar da ya rubuta da hannunsa, ya ji ya ɓoye ta a cikin gidan nan, ba wanda ya san inda take sai shi. Inda gaske ne muna so ka gaya mana ina take. Ya ce mu tafi gidan. An je har an yi gini wajen, ya ce a rusa. Suka ce kai yaro, karfa ka samu rusa gidanmu yanzu babu littafi. Ya ce ku rusa, tana nan. Ana rusawa ya tono kuma sai ya fitar da littafin, aka kawo sarki. Sarki ce da Allah gaya mana menene labarinka. Ya ce to sarki, ni dai na tashi zan yi tafiya, yanzu da zan je tafiya na kai Baitul Maqdis, na tara an rusa gidaje, an yi masu kaza, na wuce kenan, sai nake ta mamaki, na ce yaushe Allah zai rayar da wannan gari bayan mutuwarsa? Sai bacci ya ɗauke ni. Bayan na farka sai ga wani mala'ika kenan, wani mutum, sai ce min wai shekara ta 100 a wajen. Na ce masa a'a. Ya ce in duba abinci na da abin sha na, kuma gashi bai canza ba. Amma ya ce in dubi jakina domin ya nuna Allah ya nuna mai yadda yake raye da matattu, kuma haka ɗin ne. Na kalli jakina duk ya zama ƙashi, kuma Allah ya rada shi da ido na, ga jakin nan da shi na zo. Yanzu shekara 100 da tafiya ta, bi ma'ana da baccin da na yi. Tsohuwan nan sai ta ce ita ma shekaranta 100 da haifuwarta, kuma an gaya mata ran da ya tafi ran aka haife ta. Saboda haka ya gaya mata kwanan watan, yana faɗa ya daidai da kwanan watan da aka haife ta. Sai malamai suka ce ta wannan ikon Allah ne, wannan mutum waliyin Allah ne, masoyin Allah ne. Wannan shi dalilin da yasa suka kiransa ɗan Allah. To sai ya zo ya zauna shi da tsofaffi 'yan shekara 80, 70, kuma jikokinsa ne. Ya ce ga kunan tsofaffi, kai dai ne tsoho, ce kai ne dai tsofaffi. To ka taɓa ganin irin wannan in ba ikon Allah ba? Yana ɗan shekararsa 20, amma jikokinsa, ‘yarsa ‘yan shekara 100, jikokinsa ‘yan shekara 80, 70, ga tattaɓa kunne ga sunan, tattaɓa kunnensa ma ba su kai shi, sun fi shekaru. To shi yasa suke kiransa Uzairu ɗan Allah. Su kuma Nasara, haifuwar Annabi Isa da aka yi babu uba, suka ce ɗan Allah ne.
To shine Allah yake shigo da wannan kafircin, zai tabbatar da kafircin Yahuda da Nasara. Yace wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalatin nasara Masih ibn Allah, kuma Nasara Kiristoci suka ce Isa dan Allah ne. Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, wannan zancen su ne kawai da suke da bakunkunan su. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayo da wanda suka yi kafirci gabanin su. Kenan akwai kafirai da suka jingina Allah ‘ya'ya zuwa ga Allah, su ne mushrikai da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Shine yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, suna kwaikwayo suna bibiya ne sawayen waɗanda suka yi kafirci gabanin su. Allah ce qatalahumullahu, Allah ya tsine musu albarka da wannan magana da suke. Anna yufakun, ta yaya ake kautar da su daga gaskiya zuwa ga ƙarya, zuwa ga ɓata, daga hanyar shari'a zuwa ga ɓata? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, bayan sun ce Isa dan Allah ne, sun ce Uzairu dan Allah ne, kuma sun zo sun riƙe ahbarahum, manya-manyan malaman su Yahudawa, wa ruhbanahum, da kuma masu ibada sufaye a cikin Nasara, arbaba, sun zama abun bauta min dunillahi, kuma bayan Allah. Lokacin da aka saukar da wannan aya, ɗaya daga cikin sahabbai wanda da ba Yahude ne ya zo ya musulunta, sai ce ya Rasulallah, mu kan ba ma bautarsu. Wannan aya ta ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun riki manya-manyan malaman su da kuma manya-manyan masu ibada daga cikin su zama abun bauta kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, kuma sun riki Isa dan Maryam ya zama abun bauta. Sai ce wallahi ya rasa inna la na'budu, mu ba ma bautar su. Sai manzo Allah ce a awalaisu kanu ya'murukum bi amrin mim kanu yuhalluna ma harrama Allah fatuhilluna wa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna. Ashe ba su kasance suna umurninku suna halatta muku abin da Allah ya haramta ba kuma ku halatta shi, su haramta muku abin da Allah ya halatta kuma ku halatta shi. Yace eh, ya ce fa zalika ibadatu, wannan shine bautar tasu. Ahbar su ne manyan mai malaman Yahudawa, sai suka samu wannan dama na halattar da haram da haramtar da halal. Duk abin da suka ce haramu ne ta zauna, duk abin da suka ce halal ne ya zauna. Ko da kuwa Allah ya haramta suka halatta sai a bi, ko da Allah ya halatta suka haramta sai a ki. Kuma haka Kiristoci yanzu, fastoci da yawa abubuwan da sun halatta, an gane, gashi kuma haramun ne. Sannan akwai abubuwa da yawa sun haramta kuma halal ne, to sun zama abun bauta. Duk mutumin da ya ce ka yi abin da Allah ya haramta, ka bar abin da Allah ya halatta, kuma ka yi masa da'a, ya zama me? Ya zama abin bauta. Wannan shine mazama arbaba. Ar-rabbu yana nufin wanda ya baka umurni ka bi, mai gidanka kenan. Ko matarka ce ta sa ka ya zama ta sa ka kai abin da Allah baya so, ta zama abin bautarka. Ko abokinka ne, ko makwabcinka ne, ko aganka ne ya baka umarni wanda Allah ya haramta ka aikata saɓanin abin da Allah ya ce a yi, ya zama abin bauta, domin ya zama mai jayaya da Allah, ya hau kujerar Allah. Shine wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon waɗansu kishiyoyi kuma bayan Allah, suna son su fiye da yadda suke son Allah. Wallazina amanu ashadda hubban lillah, amma da suke masu imani, wanda suke masu imani sukan tsananin soyayya suna ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine yake cewa ittakhadhu ahbaran wa ruhbanan arbaban, sun riƙi wata manya-manyan malaman su da sufaye daga cikin Nasara Domin ahbar jam'i ne na hibr, hibr kuma yana nufin malami, malami babba, watan masani. Ar-ruhban jam'i na rahib, rahib shi kuma yana nufin sufi mai bauta wanda ya keɓance kansa yana ibada. To waɗannan mutane guda biyu, waɗannan malamai a cikin Yahudawa da kuma waɗannan masu ibada a cikin Nasara, sun zama abun bauta gare su. Suna ba da umarni, suna kuma hani, suna umarnin abin da Allah ya haramta, kuma suna halattar da abin da suna haramtar da abin da ya halatta, kuma ana bin su. Sai ya zama sun zama arbaban min dunillahi, sun zama abin bauta kuma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, haka sun riƙe Isa dan Maryam, shi ma ya zama abin bauta. Allah ya ce wa ma umiru, kuma ba a umarce Yahuda da Nasara ba, illa liya'budu ilahan wahida, face su bauta abin bauta guda ɗaya, shine Allah. La ilaha illahu, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kadai. Subhanahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala daga abin da suke shirka da shi. Sai ya ce me?
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Yuriduna an yutfi'u nurallahi, suna so ne su bice fashin Allah, bata hasken Allah, bi afwahihim, da me? Da bakunansu. Shi yasa kullum suke da media, kullum suke da media, su fito su faɗa, su nuna hoto. Duk sanda za a nuna hoton inda ƙasar musulmi take, sai a nuna ta'addanci kawai. In za a yi magana kuma a soki musulunci, saboda suke da media. To suna so ne kullum su bice fushin Allah, su lulluɓe fushin Allah da bakunansu. Kar ku je wajen musulmi, ‘yan ta'adda ne, ‘yan kaza ne. Amma yake cewa ya aballahu, amma Allah ya ƙi, illa an yi timma nurahu, face sai ya cika haskensa. Wannan addinin sai ya cika duniya, walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Shi yasa gashi nan suna ta ƙoƙarin faɗa da addini a media da sauran wurare da makamai, da kullum addini kuma sai yaɗuwa yake. America na faɗa da addini a waje, yana kuma ƙara girma a cikin gida. Wannan ma ya isa ya zama aya ga su daina faɗa da addinin Allah. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Shi Allah nan, huwa alladhi arsala rasulahu, shine wanda ya aiko manzansa, bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, shine musulunci, liyuzhirahu ala ad-din kulli, domin Allah ya ɗaga shi, ya rinjayar da shi akan addinai gaba ɗayansu. Allah ya riga ya alƙawari cewa sai wannan addinin ya rinjaya. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya wajabta wa kansa shi zai yi rinjaye, shi da manzanninsa. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Haƙƙi ne akan wajibi ne akan mu taimaki musulmi. Illa kawai sharaɗin ne ba mu cika ba, shi yasa muke ganin taimakon bai zo ba. Amma matuƙar mun cika sharaɗi, Allahu tabaraka wa ta'ala ya riga ya alƙawari. Ya ce sai ya ɗaga wannan addinin, sai ya tabbatar da wannan addinin, ko da ko kafirai ba sa so. Allah ta'ala ya samu dace. Liyudhhiru ala ad-din kulli, domin ya fifita shi, ya ɗaga shi, ya kuma rinjaye da shi akan addinai dukkan su, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Ya ayyuhal ladhaina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku kai imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhban. Hakika da yawa yawa daga cikin malaman Yahuda su ne ahbar da aka ba mu labarin su ɗazunna a ayan da ke sama. War ruhban da kuma sufaye masu ibada da cikin Nasara wanda suke kiran kansu rabaran father, rabaran sister. Sai su ce su ba za su yi aure ba, su kawai ibada za su yi. To kuma ana cikin kuma haka kuma sai a faɗa wata ibada ta shaidan. In za ka yi aurenka, ka yi aurenka, in kuma ibada kake so ka je ka yi, amma dai ba inda shari'ar musulunci ta ce watan ka je ka keɓance ka yi ta ibada matuƙar ba za ka iya kare kanka daga zina ba. Duk wanda zai keɓance kansa ya ce ba zai yi aure ba, to ya tabbatar ba zai yi zina ba. Amma matuƙar za ka yi zina, to aure ya zama wajibi a kanka. Shi yasa mu a musulunci sufanci dole sai za ka iya kiyaye dokokinsa. Su kansu ya ce wa ruhbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Hatta sufanci da yau da nasara suke yi, a ce reverend father, reverend sister, wannan je su keɓance kansu ta ibada, Allah ce ma katabna laha alaihim, ba mu muka wajabta shi a kansu ba, illa ibtigha'a ridwanillah, sun yi ne kawai don neman yarda Allah. Amma duk da haka Allah ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye dokokin sufanci ba yadda ya kamata a kiyaye. Ka ce kai sufi ne, ba ruwanka da duniya, ba ruwanka da mata, ba ruwanka da gidaje, ba ruwanka da dukiya, ba ruwanka, kai ka keɓanta ibada kawai za ka yi. To amma kuma a waye gari mata masu zuwa neman taimako wajenka kuma kana mu'amala da su. Kaga sufanci bai yi ba. Shine famara wa haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye dokokin sufanci yadda ya kamata a kiyaye shi. Tunda ba wajibi ba ne, ka zo ka yi aurenka, ka sha shagalinka, ka samu abokiyar zama, amma ka je ka ce kai sufi ne kana ta wahal da kanka. Ba inda aka ce a yi sufanci a musulunci. Amma in mutum ya ce shi yana so, baya so ya yi aure, baya son fitinan duniya, ibada kaɗai zai yi, wannan babu laifi, amma ya tabbatar ba zai saba wa Allah ba. Kai ka sa kanka, ba Allah ya saka ka ba. Ma katabnaha alaihi, ba mu muka wajabta sufancin nan ba. Da haka sufaye masu cire gashin minkiri, wallahi su daina. Sai a ce ga mutum sufi shehi ne, ba ruwansa da abin nan, wai ba ibada kawai sa a gaba, amma ɗalibansa in sun yi aure kuma su kawo matar ya cire mata sharri, wai ya cire mata gashin munkiri, sai ka ce shi kaɗai iya. Munafikin Allah, munafuci ne ai. Ka je ka yi aure ya fi maka ka je kana ibada, don auren shi kansa ibada ce. Ma'azu na Jabal yake cewa ibadar shekara 1000, ibadar shekara 1000 ba za ta kai ladar wanda ya shekara ɗaya da aure ba. Ashe kaga aure yana da me? Yana da muhimmanci. Sannan ka haɗa mutumin da aka ce in yayi aure rabin addininsa ya cika, ko ba haka annabi ya ce ba? In mutum ya yi aure faqad istamala shatr dini, rabin addininsa ya cika. Yace falyattaqillaha fi shatril baqi, ya ji tsoron Allah wajen rabin da kawai. Kenan yanzu za a baka rabin littafi an cika ma da lada, sauran kuma ka yi ƙoƙari ka cika. To ka haɗa shi da wanda zai je yana wani azumi, yana wani nafiloli. Wace nafila za ka yi ta kai mai aure? Wallahi babu ta. Don shi duk abin da ya kawo gidan nan aka ci yana da lada. Matarsa in bacci ta yi ta yana da lada, in abinci ta ci yana da lada, in kwalliya ta ci yana da lada, duk abin da ta yana da lada. Ita ma kanta kuma hadisi ya ce ta je kicin ta ɗauko abinci ta kawo mijinta, an gina mata gida a cikin aljanna. Kai kana can kana ta shirme. Eh, to ga ya mai shi ka gina gidan. Za ka kai aurenka shine mafi kyau. Da haka sufanci ya halatta idan mutum zai kiyaye, amma rashin yinsa, ka je ka yi gwagwarmaya ka yaɗa addini ya fi. Domin shi sufi ya nuna ba ruwansa da al'amarin duniya, wa'azi ma bai dame shi. To kuma mutane suna kan ɓata, ka je ka keɓance kana ibada, Allah ta'ala sai ya fushi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an aika mala'ika Jibril a wata ƙasa ya halaka ta, sai ya tarar da wani malami sufi ya keɓance yana ibada, ga mutane suna kan ɓata ya bar su. Sai an mala'ika Jibril sai, ya Ubangiji, ga bawan ka ce in kifar da ƙasar nan, Kuma ga bawan kai gashi ne yana ta ibada, gashi ma sallah yake, ce ka fara da shi Jibrilu. Fara da shi, don me bai kira su ga addini ba? Don haka in za a yi sufanci a kiyaye dokokinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-mu'minul qawi khairun min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfin hali wanda zai je a buga ya buga a yi gwagwarma ya yi addini ya fi mai rauni da zai keɓance yana ibada. So shine yake cewa waɗannan malamai na Yahuda da kuma masu keɓancewa suna ibada ga cikin Nasara, ya ce la ya'kuluna amwalan nas. Wallahi suna cin dukiyoyin mutane bil batil, ta hanyar ɓarna, ta hanyar 419. 419. Yanzu ku kalli 419 da fastocin nan suke ta yi. Yanzu ku kalli TB Joshua. Ba asiri na ta bayyana ba? Duk wannan billions ɗin da aka tara duk 419 ne. Shi ke kai su je inda samo zobe na tsafi da sauransu. Waɗansu ma cocin za a gina da mutum ake haɗawa da ransu a manna a jiki. Da gawakin mutane. Sau nawa aka ce ga coci ta faɗi aka tarar da gawaki? Saboda me? Saboda the more people, the more kuɗi. Tunda business venture ne. Ba irin masallaci ban ɗan taro sisi. Ba irin masallaci ba ne. Su suna neman jama'a ne don a kawo kuɗi. Mu kuma na neman wanda zai gyara mu jama'a don a gyara addini. Da haka ba yanzu da su ne ba wanda zai shigo jama'atu da'awa ɗin sai su tare ƙofa, don zai shigo sai ya aje wani abu zai shigo. Za a gaya ma magana Allah sai ka biya. Kuma in za ka zo da naka da na 'ya'yanka, kowa sai ya kawo nashi. Kuma ka yarda cewa duk abin da kake samu a kowane wata sai ka kawo 10%. Ko shara kake yi, ko kilina ne kai, albashin da ake baka sai ka kawo 10% a cocin naku. Shi yasa su a ka'idan su ma akwai yarjejeniya, ka je ka kawo customers, kai ma mu baka wani abu. Ka nemo su customers. To akwai cin dukiya da ya kai bilba da ya kai wannan? Sannan ku kalli abin da suke ta yi wajen miracles nasu, ashe duk haɗa baki ake. An yi hira da mutanen TB Joshua. Suka ce haɗa baki ake da mutanen, sai a samu wanda iya lankwashewa sosai. Halittarsa ne, sai ya lallankwashe mararece, sai a ce dama gurgu ne aka haife shi a haka. Shikenan sai a zo a mai burbur burbur burbur, speaking in tongue. Shikenan sai ya miƙe tsaye, sai a ta praise the Lord, a ta hallelujah, a ta shan alawa, wai wai su shi ya tayar da shi. Kai, TB Joshua ma ta kai an samu waɗanda suka iya watan daɗewa ba su tashi ba, sai a mutum allura, sai ya kamar matacce ba numfashi, sai a kawo shi a ce ya mutu. Shikenan after sometimes ya zo ya masa dama an sa allurar wadda za ka yi baccin, an sa mata lokaci, kila na 30 minutes. Haka in an zo da kai sai aje ka 25 minutes, saura 5 minutes sai a shigo da kai, "Pastor, mijina ya mutu." Shikenan sai a zo da ka fara burburbur minti 5, allura ta kai kawai sai ya miƙe sai ya tada matacce. Ƙarya banza. Ka tada ubanka mana in gaskiya ne. Ah, ba ubansa bai tada ubansa mana. Sannan in tada guragu kuke yi, ga su nan kan titi, ku tayar mu da su mu gani mana. Shi yasa Obasanjo ya burge ne, ce wannan ya ce aka sake wallahi sai ya kulle mutum. Ya ce ya gane duk yan 419 ne. To kuna da miracle, ina ya aka yi corona ta shigo kuka magance ta? Eh, ƙaryar banza. Shi yasa ga sunan saboda rainin wayo ma sai ka isko wanda yake cleaner da mai ƙosai a titi da mai tallafiya wata duk sai ya kawo 10% na riba. Amma ga shi kuma fasto a cikin jirgin sama. Akwai faston da yana da jirage private jet guda huɗu a ƙasar nan. Private jet, ga yaman liman ɗaya mai limousine. Eh, ka sai ma ƴan wanda ana baƙin ciki. Eh, ga yaman liman ɗaya da ke da limousine. Sai dai su Gombe. Ko su ma malaman ne can nan na sama, ko ba haka ba? Su ne masu jifa-jifai. Amma sauran limamai ya ku bayi, sai ka isko limamin juma'a ko mota baya da. Sai dai ya zo ya maku wa'azin shiga aljanna, ku buga riga ku fita. Amma fasto sai ya nuna maku lalle fa akwai wanda aka ce saboda 419, fasto ya ce wai kowa ya kawo kuɗi za a dinga aikawa Allah ana mai gini.
Shi ne akala malamin su baɗe. Akwai mutumin da na gani lokacin da aka shiga halin nan na canji, ya zo yana ta cewa wallahi fasto ya damai da kuɗinsa aljanna ya fasa, wallahi baya so a ba shi kuɗi, ya fasa ya gidan aljanna. Wai fasto ya ce ai an kusa gama gini, an sai fili, ai foundation, ana ta punishing shi, ko kullum kuɗi yake ta kawowa. To kaga wannan 419 ne, 419 ne. Kuma ka kalli irin in ba tsafi ba, ya za a yi mutum ya tsafe ka in ba tsafi bai sa ka ci ciyawa? Kuna ganin fastocin da suke sa ana cin ciyawa ba, wai ciyawa ita ma magani ce, kaga suna ta cin ciyawa da ƙasa. Yanzu ku kai tsafin da ya kai tsafin wannan na Rwanda ne ko Tanzania ko ina ne, wanda ya sa su azumin mutuwa, wai ka yi azumi haka mutu sannan za ka ji aljanna, kuma gashi yana ta jan kaya shi bai mutu ba. Wannan 419 ne, 419 ne. Shine Allah yake gaya mana da kansa, ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhbana la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Da yawa daga cikin waɗanda suke malaman Yahudawa da fastoci na Kiristoci suna cin dukiyar mutane ta hanyar 419. Aktarin su 'yan 419 kuma sun sani. Duk wani fasto da ka sani a Najeriya, wallahi tallahi ya san musulunci ne gaskiya, amma in ya faɗa yana ganin revenue zai ragu. Ai suna musulunta kuma wanda suka suna faɗan gaskiya, sun ce sun sani, amma in sun faɗa kuma za su rasa mabiya, za a rasa kuɗi. Da haka wannan abun ke saka tsakaninsu ma tsafe-tsafe ake wa ya fi ƙarfin tsafi. A je India, a je China, a je ina, a samo tsafin da za a tara jama'a. Ka samo tsafin da in ka yi magana dole a saurare ka. Akwai faston da ya fito ya ce mu daina yaudarar mutane, sai a zo a ce wai fasto ya ɗauke, wai fasto ya ɗauke laifinku, don haka yanzu ku je ku yi abun da ga dama. Ya ce shi ya saka za ga sun zo da tsiraici a coci. Kaga mace ta zo daga ita sai ɗan fatari, cinyarta komai kana hangi, har fan ɗinta kana hangi, ta zo na gaban fasto, kuma zai gaya mata sa hijabi ba, saboda in ya gaya mata sa hijabi wannan ɓannar da yake ba za a ci gaba ba. Cases nawa aka samu yanzu? TB Joshua da abubuwan ke fitowa ba gashi nan ba, suna faɗan matan da ya ta zina da su da ƙananan yara, wai duk da sunan cewa shi saint ne, shi waliyi ne, in ma ya taɓa ki shi kenan babu komai, kin zama waliya, sannu waliyin ƙarya. Duk fastocin suna nan a haka. To wannan shine Allah yake gaya mana a cikin wannan aya, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan. Allah ce lalle suna cin dukiyar mutane bil batil, ta hanyar barna da 419. Pastor ya ga dama ya ce yau ɗin nan kar ka kwana da matarka, kar ka kwana a ɗakinta, kar ta je gidan wani. Ma zai ce wai matarka ta ka kawo ta kwana a coci tare da shi, kuma ka yarda. In ba tsafi mai kawo wannan?
Wanda daga gida ne ake ɗauko shi aka faɗa Jesus ya ce kada ya taka sake sai an Prado jeep za a
To ka ji ma, ka ji wai pastor ne wai daga gidansa sai da ɗauko shi a kafaɗa, wai Jesus ya ce kada ya sake zuwa coci sai da private jet, in ba a saya ba ba zai sake. Wannan ba 419 ba. Wai Jesus ya ce in ba a saya mai private jet ba kada ya sake takowa. To kar ku saya, kar ya taka mana. Yanzu don Allah mai wa'azi zai wannan magana? To kaga bambancin musulunci da me? Da kiristanci. Amma ba shi zai kai kuma a wulaƙanta limamai ba. Bai dace a ce kun wulaƙanta limaman ku saboda ba sa irin wannan 419 ɗin. Shi ke kai su ma sai a waye gari kaga cewa su ma limaman yanzu suna ganin tunda abin ya zama haka sai aka ce shi ma 419 ne. So yana da kyau mu kiyaye. Inna kathira min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil. Suna cin dukiyar mutane da hanyar banna da 419. Kuma za ga cewa shin shi me yasa shi baya zakar? Sai dai a kawo. Kana hawan private jet, kana hawan limousine, ga jifa-jifai, ga escort, amma kuma buyanka abin da za su ya gagare su. Wannan ina adalci? Haka Annabi Isa yayi?
Haka mabiyan Annabi Isa suka yi? Ka je ka ga convoy, in aka ce ma kamar Pastor Oyakhilome, Chris Oyakhilome, in ya fito a Lagos, sai da kowace mota ake, zai je airport da convoy. Convoy. Kuma a can private jet na jiran sa ya ɗauke shi ya kai shi inda zai je. Shi yasa gani ake ta buɗe branches. Shikenan wannan coci kowa in ta girma sai ta buɗe branch a can, can ma a kawo kuɗi, can ma a kawo kuɗi. Duk branch ɗin ba na Allah da Annabi ne, branch na kuɗi, na a kawo kuɗi ne. Da haka Allah yake bayyana da sirrin su a nan. Yace suna cin dukiyar mutane ta hanyar bilbaɗil, ta hanyar 419, kuma sun tara dukiyar ba zakka. Shi yasa sai Allah ya ce musu inna wallazina yaknizuna dhahaba, waɗannan da suke taskace, suke ɓoye zinari, wal fiddata da mai da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, kuma ba sa ce da ita saboda Allah, fa bashirhum bi azabin alim, kai masu bashara da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Anan ana magana akan mutumin da ya taska dukiya baya bayar da zakkarta, shine wala yunfiquna fi sabilillah, bai ba da zakka, ba kyauta, ba sadaka. To wannan abun zargi ne a wajen Allah ta'ala. Dukiya takan zama kanzun idan ba a ba da zakkarta. Wannan shine hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, tana sanye da auren zinare, sai ta ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, a hadha kanzun? Yanzu wannan zinarin da nake saye da shi, shi ma taska ne, shi ma za a narka shi ya zama dalma ranar kiyama a shashafa man shi? Yace in addaita zakatahu falaysa bikanzin, in kina bayar da zakkarsa bai zama taska, amma in baki bayarwa fa ya zama taska. Kuma da wannan hadisi malamai suke kafa hujjar wajabcin bayar da zakkar gold. Duk wanda ta tara gold ɗin da ya kai nisabi ba ta zakka, ranar kiyama za a mai da shi dalma a dinga shafa mata shi a bayanta. An dai san dalma ai, an gane ta? Coilta, an san coilta, an ba a san dalma ba. Me sunan dalma da turanci shi? Eh? Da harshen nan naku me sunan dalma? Dan na san Hausa da yawa kila ba su iya ta. To dalma, an san dalma ko? Wanda in an narka ta, yanzu gold in ana son a mai da shi design, ai narka shi ake. To wannan in aka mai da shi ruwa ɗin nan, zafin da yake da shi sai a ɗauke shi ana shafa wa mutum, a ce wannan shine gold ɗinka da ka aje, wannan shine azurfanka da ka aje, baka bayar da zakkarsu ba. To yanzu ya matsayin kuɗi na takarda? Kuɗi na takarda receipt ne fa, receipt ne da suke wakilta, receipt ne da yake wakiltar gold da kake da shi. Yanzu idan kana da ₦1,000, Central Bank ya baka wannan ₦1,000 ne a matsayin receipt cewa kana da gold na ₦1,000 aje a wajensa. Tunda ɗaukar gold na da wahala, yanzu wannan takarda ta fi sauƙin ɗauka. Ka ɗauke ta duk inda ka je kana son ka yi mu'amala ta saye ko sayarwa, ka bayar da wannan receipt ɗin. Ni ne na aje ma kuɗin, na aje ma gold ɗin. Wannan shine shaidar kana da gold ɗina a waje, kana da gold a wajena da ya kai ₦1,000. Don haka wannan ₦1,000 da kake da shi, kana da gold ɗinta. Idan miliyan 1 ne, kana da gold na miliyan 1 a CBN. Idan na biliyan 10 ne, kana da miliyan 10 na gold a CBN. Wannan shine ka'idar kuɗi na takarda. An kawo su ne don a sauƙaƙa mu'amala, an kawo su don a sauƙaƙa ɗaukar su. Don in gold ne yanzu, ya za a ka dinga yawo da gold? Ya za a ka sa gold na miliyan 10 aljihu ka dinga yawo da shi? Ina fata an fahimta. Don haka yanzu idan mutum baya bayar da zakka ta kuɗi na takarda, to gold ɗin da ya aje a CBN na wannan kuɗin shine za a narka ranar kiyama gwargwadon yawan kuɗinsa da bai bayar da zakkarsu ba, gwargwadon yawan gold ɗin da za a narka kuma a shashafa masa shi. Shine Allah ta'ala ya gaya mana cewa yawma yuhma alaiha fi nari jahannam.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Yawma Alaiha, ranar da za a narka ita wannan gold ɗin kenan, az-zahab wal fidda, kuɗin da ka tara baka zakka, za a mai da su gold ɗin nan da zinarin nan da azurfan nan, sai a narka su alaiha akan wutar jahannam, sai a ɗora su akan wutar jahannama. Yau Allah na tuba, kana ganin wutar ma da ake narka gold da ita ta kai jahannama ne? To akan wutar jahannama za a ɗora wannan gold, sai a narka shi. Bayan an narka shi, fatukwa biha jibahuhum, sai a dinga masu lalas. Domin a watan fatukwa ya kasan wanda suka san ko da ku zaman ƙauye ba, a jaki idan yana jakai, idan suna rashin lafiya, akan sa ƙarfe sai ya yi jajajir a cikin wuta, sai a zo a narka shi, a saka shi a jikinsu, ana masu zane da shi, maganin wannan rashin lafiyar. To shine ake kira fatukuwa biha. Sai a dinga masu lalas da shi, sai a dinga shafa shi jibahuhum a goshinsu, wajunubuhum da gefensu guda biyu, nan da nan, a shafa nan, a shafa nan, a shafa a gaba, wa zuhurin kuma a shafa a baya. Ka je idan ana zuba, in kana son ka gane abin da ake magana, ka je idan bega suna aiki aka zuba kwalta yanzu, ɗauki kaɗan ka shafa ka je. Wallahi ta fi wuta zafi, kuma ta fi wuta ƙuna, kuma ta fi wuta shiga cikin jiki. Ina fata an fahimta. Kuma duk inda ta ƙona ya fi taban wuta girma. Da wahala a ce dalma ta taɓa ka kuma wajen ya warke. In ya warke ma taban ba zai ɓata ba. Wuta na iya ƙona ka taban ya ɓata, amma ban da dalma. To shine aka ce fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Sai a dinga shashafa ta, ana musu lalas da ita, wannan gold ɗin da aka narka a goshinsu da sassan jikinsu da kuma bayayyakinsu. Ana shafawa suna tsananin jin zafi yana shiga cikin zuka a jikinsu, sai ana cewa hadha ma kanastum li anfusikum. Wannan shine abin da kuka ɓoye wa kawunan ku, taskace shi, kuka bayar da zakkarsa. Fa dhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani azabar abin da kasance kuna taskace shi, kuka bayar da zakkarsa. Wannan kenan azabar su ranar kiyama. To amma a cikin kabari wanda ba su ba da zakka, akwai wata kuma azaban a kabari. Wannan ana magana kiyama kenan. Kenan azaban mara wanda bai ba zakka nau'i biyu ce, akwai ta cikin kabari, akwai kuma me? Akwai kuma ta ainihin kiyama. Yanzu ta cikin kabari Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada wannan suke rowa da abin da Allah ya ba su na dukiya, su ƙi zakka, su ƙi sadaka, su ƙi kyauta, su ɗauka alkhairi ne gare su, bal huwa sharrun lahum. Rashin zakkan nan da rashin kyautan nan da sadaka sharri ne gare su. Saboda me? Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, za a masa kandami da abin da suka yi ruwa sa ranar kiyama. Malamai suka ce abin nufi shine za a mai da shi wannan dukiyar ta zama cijiya, kamar yadda hadisi ya bayyana cewa za ta zama cijiya katuwa mai kora. Kasan cikin macijin ma mai farin kai ɗin nan yafi muni. To za a mai da wannan dukiya sai zama ciji wanda yake da farin kai kwalkwalkwal, ya yi fari, ya fi kowane maciji dafi. To shi wannan macijin sai ya zo ya naɗe wanda ya ainihin ƙi bayar da zakkar, ya dinga saransa yana zuba dafin a cikin jikinsa, sai ya zuba dafin gaba ɗaya ya zazzage shi a cikin jikinsa, jikin ya zagwanye, ƙashi kawai zai kasance, sai a sake halitta ya sake naɗe shi, ya sake sanya masa dafin har sai an yi tashin kiyama. Yana cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka da ka ɓoye baka bayar da zakka ba, ni ne taskar da ka ɓoye baka bayar da zakka ba. Wannan shine azabarsa har sai an busa ƙaho, sannan in ya fito a gama hisabi, kuma ga azabarsa a cikin wutar jahannam, za a narka ta a daddinka masa lalas da ita. Allah ya tsare mu. Hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace wa kawunan ku, fadhuqu ma kuntum taknizun, ku dandane azabar abin da kasance kuna ɓoye shi. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
ثم شرع الله تبارك وتعالى في بيان الأشهر. Sannan Allah ta'ala ya shiga bayani akan zancen watanni, ashhurul Islam, watannin musulunci. Allah ta'ala ce inna iddatash shuhuri, sani dai haƙiƙa ƙirgangun watanni, sanannun watanni, inda Allah, a wajen Allah, 12 shahara, watanni 12 ne. Fi kitabillah, a cikin littafin Allah shine Lauhul Mahfuz. Kuma wannan watanni ya fara lissafi da su yawma khalaqas samawati wal ard, tun ran da ya halicci sammai da ƙasa. Allah yake da waɗannan watanni 12. To, watannin nan 12, ku kalli zaluncin da Yahudawa da Nasara suka yi muna, suka raba mu da su, suka ɗora mana nasu. Al-Muharram, Safar, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thaniya, Rajab, Sha'ban, sai Ramadan da muke ciki, sai Shawwal, sai Zulqa'da, sai Zulhijja. Wannan su ne watannin musulunci, su ne watannin Allah da manzonsa, su ne watannin da in ka faɗa za a rubuta maka lada. Kama abin mamaki shine sai ka samu da yawa daga cikin musulmi ba san wannan watannin ba, ba san shi ba. Da za a ce yanzu a rufe hall ɗin nan, duk wanda aka tashi bai faɗi waɗannan watannin ba zai je gida ba a yau. Wallahi za ka sha mamaki. Jama'atu da kuma gwada. Ko yadda a gwada? A gwada? To jama'atu da kun ji an ce a gwada, in mun tashi a rufe ƙofa. Kada kowa ta fita sai ta karanta ashurul Islam. Sai kowa ta faɗi watannin musulunci 12. Wannan sakaci ne da gare mu ai. Kuma bai rasa nasaba da ainihin mulkin mallaka da aka yi mana. Bai rasa nasaba da ɗora albashinmu da aka yi a kansa. Ina tabbatar muku da albashi da watannin musulunci ake, dole mu haddace shi. Don sai an ka tambaya yau wani wata muke ciki. Amma da yawan musulmi in ba Ramadan ba, shi kaɗai ne watan da yake dole ma ba ka san shi tun da kana azumi. Shi ka is so special saboda kana azumi kana jin yunwa, dole ka san Ramadan ya kama. Amma hatta watan hajji, da yawa daga cikin musulmi sai hajji ya zo ya wuce ba san ya wuce ba. Ko ba haka ba? In ba wanda hajji ya dame su ba. To ballanta sauran watanni. Wannan watan guda ɗaya shi kaɗai Allah ya gamdakatar ya kasance musulmi suna himmatuwa da shi saboda yunwan da suke ji, saboda ibada ta ainihin azumi. Amma sauran watanni da yawa sukan zo su wuce ma ba sani ba. To wannan gaskiya bai dace ba a ce ba mu san watannin musulunci ba. Ya kamata lalle mu da 'ya'yanmu mu koya musu, mu ma mu koya watannin musulunci guda 12. In ka ce al-Muharram za a rubuta ma lada, Safar, Rabi'un al-Awwal, Rabi'un al-Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'ada, Dhulhijja. Duk wannan za ka samu lada. Amma watannin Turawa, January zuwa December, wallahi ba wata lada da za ka samu, in ma baka samu zunubi ba, domin da yawan su kusan na 80% na watannin da ake amfani da su ɗin sunayen gumaka ne, sunayen gumakan Romawa ne. To kana ta ambaton sunan gunki, January gunki, February gunki, saboda Allah baka jin kunya? An cilasta ka kawai. Amma ina tabbatar muku in an kulle ƙofar nan ko aka ce January da December, Allah zai fita. Amma sai an samu wanda ba za su fita ba in dai aka ce sai an faɗi watannin musulunci. In kuma kun amince, ga jama'atul da'awa nan, mu je a nemo taimakon police daga police station. To ya sai haɗa da police ba. Inna iddata shuhuri inda Allah, lalle ƙirgaggun watanni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, 12, Guda 12, ai shaharan guda watanni 12 ne. Fi kitabillah, suna cikin littafin Allah na Lauhul Mahfuz. Yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ranan da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Sai ce minha arba'atun hurum. Daga cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma. In an ce ashhurul hurum, ana nufin watannin da Allah ya girmama su, ya ba su alfarmar da hatta yaƙi ba a yi a cikinsu. An haramta yaƙi a cikinsu. Sai Allah ta'ala ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini daidaitacce. Sannin wannan watannin da aiki da su shine addini daidaitacce. Ashe rashin sanin su ba addini ba ne. Ashe rashin sanin su rauni ne. Wanda bai san waɗannan watanni ba, har yanzu addininsa bai miƙe yadda ya kamata. Ya kamata lalle yadda ka san salloli, ka san Fatiha, ka san waɗannan watanni, don su ne watannin Allah. Kuma Allah ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini mai kakke, ainihin daidaitacce. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni. Wasu malamai suka ce ana nufin watanni masu alfarma, waɗansu suka ce watannin gaba ɗaya kar ku zalunci kawunan. Amma magana mafi inganci shi fala tazlimu fihinna anfusakum yushiru ila ashhurul hurum, zuwa ga watanni na masu alfarma, saboda su aka ambata a ƙarshe. Wa qatilul mushrikeena kafatan, ya ce kuma ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Wannan aya ita ma tana cikin ayoyin da suka ba da izinin jihadi, kuma tana ga cikin ayoyin da suka ba da izinin cewa in za a je jihadi babu zancen ƙungiyanci. Yadda tunda in suka tashi yaƙar ku ko musulmi, babu bambanci tsakanin 'yan Katolika da Protestant da wane ne, suna yaƙar ku ne gaba ɗaya, kuma in kun tashi ku yaƙe su gaba ɗaya mana. Amma sai ka ga lokacin da aka zo ana yaƙi a Zangon Kataf, da aka zo aka fara ce aka yi ai da 'yan Izala ake, kafin ka an kada shi kenan sai ga malamai zaure ana yanka su. Dan in sun samu dama akan ku ba sa takaitawa cewa sai wani, a'a, za su yaƙe ku ne gaba ɗaya. In dai kai musulmi to abokin gaban su kake. To kuma ya kamata ku yi haka, ku yaƙe su gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, haƙiƙa Allah yana tare da masu tsare dokokinsa. Allah ya sa mu a cikin su. Sai ya ce mi?
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am. To akwai abin da kafirai suka ƙirƙiro a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Masu alfarma, to idan suna so su kai hari ga wata al'umma, tunda sun san misali a ce wannan wata al-Muharram ne, sai ce to abin da za a yi, mu yi musanya mana, mu ɗauki wannan sai mu ba Safar ya zama shine watanni wata mai alfarma. Mun ai tunda watanni iri ɗaya ne, kawai sai mu yi canji. Tunda Muharram shi yana da alfarma, mu ɗauki alfarman mu baiwa Safar. Ko kuma sai su ce ah, tunda Zulqa'ada wata ne mai alfarma, kuma muna son mu kai yaƙi a cikinsa, to mu dawo da alfarmar ga watan abin nan Shawwal mana. Sai a ɗauki alfarmar sai a dawo da ita ga Shawwal don a samu a kai yaƙi ga mutane. Su kuma a wancan lokacin sun san wata ne mai alfarma ba a yaƙi, don haka ba sa cikin shirin yaƙi. Sai a mame su, sai a kai musu hari ba sani ba. Tunda sun san cewa wata ne mai alfarma ba a kai yaƙi, ba a yaƙi a ciki, so suna nan sun ba sa tsammanin kawo musu hari. To sai kafirai sai su yi amfani da wannan dama su kai musu hari. To shine Allah ce wannan nasi'u din, wannan jinkirin da suke yi kafirce. Saboda me? Na farko sun canza wa Allah watannin da ya ce su ne masu alfarma, sannan na biyu sun ci mutuncin alfarman wannan watan, sun kai hari a cikinsa. Shine Allah ta'ala ce innaman nasi'u, haƙiƙa jinkiri da kafirai suke yi na canja watanni masu alfarma su ɗauki wanda suke so su bayar da wanda suke so, ziyadatun fil kufr, Yace ƙari ne a cikin kafirci. Kenan banda kafircin da suke da shi tsakaninsu da Ubangiji na bautar gumaka, sannan kuma sun ƙara wani kafirci. Yace yudallu bihi alladhina kafaru, watan kafirai suna batar da tunanin mutane da wannan canjawa, da wannan jinkirin. Yuhillunahu aman, suna halattar da wani wata mai alfarma a wannan shekaran su ce shine mai alfarma, wa yuharrimunahu aman, wata shekara kuma sai su haramta su ce ba shi ba ne. Li yuhillu ma harrama Allah, li wadi wa iddata ma harrama Allah, domin su dace da lissafin abin da Allah ya haramta. Tunda dai Allah ya ce watanni huɗu ya har ya ce masu alfarma, to idan suka zo aka ce wannan Zulqa'ada ne, shine wata na farko mai alfarma a ciki, to sai su ce to yanzu bari mu baiwa Shawwal. Kaga ai sun samu ɗaya, sai su yi yaƙi a cikin Zulqa'ada. Kaga ai sun samu ɗaya da suka ba Shawwal. Zulqa'ada sun yaƙi a ciki, Zulhijja ba za su yi ba, Muharram ba za su yi ba, Rajab ba za su yi ba. Kaga sun samu watanni huɗu. Shine ma'anar liwa wa iddata ma harrama Allah, domin su ainihin dace da ƙyargen lissafi na watanni masu alfarma da Allah ya haramta yaƙi a cikinsu. Fa yahillu ma harrama Allah, ta hanyar haka sai su haramta, su halatta da abu da Allah ya haramta. Shine su halatta da yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma wanda Allah ya haramta shi. Allah ya ce zuyyina lahum su'u amalihim, an ƙawata masu munanan ayyukansu. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Allah baya shiryar da mutane kafirai. Allah ya tsare mu. To gashi lokaci yayi, insha Allah za mu kwana a wannan aya. Gobe za mu tashi ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu hamidun qaribun mujibud da'awat wa rafi'ud darajat bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ga tambayoyi kamar haka. Yace, my question is regarding zakat. Does your explanation means I am to combine my gold and cash, both naira and dollars, or it is separate? Or it is separate? Well, it depends. If the money you have has reached its nisab and it is up to a year, then you can combine them together. But in a situation where you get the money now and your gold is due for zakat, so it's only the gold that is going to be having its zakat been paid that for the year, and then you wait for another year for the money to take its due. Idan ya kasance kuɗin da kike da shi ɗin na dala da naira da pound sterling da sauransu sun kai shekara kuma sun kai nisabi, to kuma gold ɗin shi ma ya kai nisabi, to sai ki haɗa gaba ɗaya ki masa zakka a lokaci ɗaya. Amma in ya kasance kowanne lokacinsa daban, yanzu ne kika samu wannan kuɗin yau kyauta ko gado, to sai aka waye gari a ƙa'ida ta shari'a wannan kuɗin sai ya shekara, kin ga shi lokacin zakkarsa ba ta yi ba. Ko kuma a wata 6 suka wuce ne kika samu wannan kuɗi, har yanzu bai shekara ba, yanzu bai cancanci a mai zakka ba, gold ɗinki kuma ya kai shekara, sai ki masa gold, sai ki yi na gold. Ko kuma gold ɗin ne bai shekara ba, kuɗi sun shekara, to sai ki yi wa kuɗin a jira na gold, in ya kai shi ma a mai nasa. Amma a lokacin da suka kasance duk suna tarayya da lokaci ɗaya, dukkansu kowanne ya kai shekara, shikenan sai a haɗa gaba ɗaya sai a yi zakkarsu. Wannan shine bayani. Allah ya sa mu dace. Ta ce muna neman addu'a Allah ya sa in haifu lafiya, Allah ya watan ya bani ɗa, ya bani ɗa. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke ki lafiya da sauran ƴan uwa da suke da lalura irin taki ta juna biyu. Allah ya ba ku sauƙin haihuwa, ya sauke ku lafiya, kuma ya ba da zuriya mai albarka. Waɗanda ba su da shi Allah ya arzuta su da shi, waɗanda suke da ‘ya'ya kuma Allah ya taimake wajen tarbiyyar su, ya albarkace mu da zuriyar mu baki ɗaya. Ta ce idan mai ciki ta yi miscarriage, cikin ya zube, kuma daman ana ciyar mata, shin za a ci gaba da ciyarwa ko kuma za a tsayar da ciyarwar ne Don ta biya daga baya tun da yanzu babu cikin? Daga lokacin da miscarriage ya zo, can da cikin ne ya kasance ya sa laluran sa kika aje azumi, aka baki dama ki ciyar. Yanzu kuma an samu miscarriage, an yi ɓarinsa. Yanzu baki da laluran da za ta hana ki azumi illa jinin haifuwa. Shi kuma jinin haifuwa yanzu hukuncin saramawa ne. So wanda aka kika sha a domin ciki sai a ciyar, wanda kuma ya rage za a yi ƙarƙashin under miscarriage inda kika yi, shi kuma sai ki ranka bayan wuce azumi. Wallahu a'la wa a'lam. Nan ta ce, malam, akwai wata borehole ɗin da aka yi na ruwa, wato fi sabila, amma malam, shi wanda aka yi a ƙofar gidansa sai ya baiwa matarsa ya ce ta dinga siyar da ruwa tana ɗan samun na cefane. Amma a malam, da aka yi borehole bara ba su, to ku dinga rubutu wanda zan iya karantawa, ba su komai ba don domin kula shi aka bashi, kuma don a gyara shi, ba sai an sayar da abin da ake buƙata ba. A shahid dai shine, idan an yi borehole domin al'umma, to haramun ne kuma ne kewaye ce za a sayar a samu kuɗi a ciki don shi ya biya buƙatarsa. Amma babu laifi idan ya kasance ita borehole ɗin wanda ya ba zai gyara ba, kuma ana neman kuɗin da za a gyara nan gaba, babu laifi a sayar da wani part na ruwan ga wanda suke da hali don a gyara, in har ba za ku iya tattara kuɗi ku gyara ba. Amma in dai cefane na gidanka, to bai dace a ce kuɗin borehole ɗin za ka dinga ɗauka, don shi wanda ya yi ne don talakawa, ya yi fi sabilillahi ne, kai kuma ka zo kana sayar musu, to wannan bai dace mutum ya yi haka ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da Allah malam, a taya ni da addu'a kan matsalar da ta dame mu. Ubangiji Allah ya yaye mana dukkan matsalolinmu. Allah ya kawo mana da su, ya mana maganin su. Allah ta'ala, kai ka san bukatun bayanka, ka san matsalolin da kowa yake ciki. Allah ka warware mana, ka yaye mana, kuma ka kawo mana da su. A taya ni da addu'a kan ciwon da ya dame ni shekara da shekaru. Allah ya baki lafiya. Muna roƙo Allah ta'ala ya baki lafiya da ke da sauran 'yan uwa masu fama da rashin lafiya kowace iri, a gida ko a asibiti. Kuma Allah ya gafarta ma dukkan matattunmu, mamatanmu, iyayenmu da ke raye kuma Allah ya sauƙaƙa mana da su al'amuranmu, mu sa mu gama lafiya da su. Amin. Ina da tambaya akan nawa ne zakka a wannan shekarar ta kuɗi. Ina ji an tura a group na Jama'atu Da'awa wani wannan tafsir ɗin, ban manta wanda ya tura, ko Muhammad Nur ne, ya dai kai kusan miliyan 8 a yanzu, har da ƙari ba. So wanda kuɗinsa bai kai miliyan 8 ba, zakka ta faɗi a kansa. Wanda ya kai miliyan 8 zuwa sama, shikenan sai divide by 40 ya ba da abun da ya ba da, abun da ya ba da zakkarsa. Mutum zai iya ba ma Sunna TV da kuma da'awa zakka, da kuma sai dai ya ba ma mabukata? Zakka akwai specifically wanda Allah ya ce ka bayar, kuma in kai kan je kan kajeri kai karambanin da ba shi ba, babu ta. Abinda aka ce, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Dangoga mutane kashi mutum takwas, kashi takwas. Kuma Malikiya su suna da fahimtar cewa sai an rasa na farko a je ga na biyu, ƙa'idan su kenan. Ina fata an fahimta. Da haka in za a fara ba zakka, a fara da faƙiri. Faƙiri shine mutumin da bai da abin da zai ci a yau sai ya fita. In an rasa, sai a zo kan miskini. Miskini shine yana da rufin asiri, yana da abin da zai ci, amma kuma ba wadata, sai a bashi. Daga nan kuma sai amili na alaya, masu aikin zakkar, su ne masu tattara ta da rubuta ta da ajiye ta da sauran kaita da rarraba ta, dukkan su ma a ba su don kada shedan ya sa a ce ku kai su rage. Ina fata an fahimta. Kaga shi ma hikima ne, amilin alaiha wal amili alaiha wa fir riqabi.
Daga nan kuma sai bayi. Duk wanda ke cikin ƙangin bauta shi zai gaya maka halin da yake ciki na takura. Shi yasa shi ma sai aka fara da shi. Shine na huɗu, garimina wa arriqabi. Arriqab shine ainihin mutumin da yake yana da bauta, aka ce a bashi zakka domin a sayo shi a ƙanta shi daga ƙangin bauta. Hakanan gharimina, wanda suke ana bin su bauta, ana bin su bashi, shi ma bashi musiba ne, shi ma a bashi ya biya bashi. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wa amil alayha wal mu'allafati qulubuhum. Sai wanda ake rarashin zukatansu a cikin kafirai, ake ganin cewa in an ba su zakkar za su kare wa musulunci wani abu, ko kuma za su musulunta. Ko kuma akwai musulmi amma suna da rauni, ana ganin cewa kai, waɗannan in ba muna ba zakka ba, arna na iya jan su. Kamar yanzu almajiran da ke zuwa coci suna bara, kaga ai zuciya ta mutu. Irin shi me zai hana kuma kafin ka ankara a kiristantar da su? So ire-iren su sai a ba su zakka don a hana su fita daga musulunci ko kuma a sa su shiga musulunci. Sai kuma wabni sabil, matafi, sai fi sabilillahi. To su masu wannan cewa Sunna TV suna son saka shi ƙarƙashin fi sabilillahi. Amma don Allah, idan ana jin yunwa akwai kallon Sunna TV? Ai sunna yunwa ta fi Sunna TV. So ƙa'ida shine a bari sai mutane sun ƙoshi sannan a kai wa Sunna TV. Ni wannan shine fahimta ta, kuma gaskiyan amari kenan. Sunna TV za su yaɗa wa'azi ne, ko ba haka ba? Of course, okay, jihadi ne. To amma wanda za a kai wa'azin suna jin yunwa. Yadda aka ce ba a gina masallaci da zakka, tunda mutanen da za su yi sallah a ciki su suna da buƙata, a fara gina mutanen, ko ba mai ko ba masallaci ginanne sun iya sallah. Amma ka yi masallaci da kafet da AC da kuma mutane sun zo suna hamma, ba ga yunwa, ina amfaninsa? Don haka ni a fahimta ta, in dai akwai mabukata, zance a kai wa Sunna TV babu. Abin da ya shafi jama'atu da'awa kuma, idan har za su ɗauka kamar yanzu yadda ake kaiwa ƙauyuka na talakawa, kaga ai akan je ziyara kundu, akan je asibiti, akan je prison, duka talakawa ne da mabukata. Wannan babu laifi ka kawo ka ce zakka ne gashi a sanya cikin abin da za a raba wa talakawa. Wannan ka san cewa eh, ga inda za a je da shi, domin da'awa yana daga cikin me? Yana cikin fi sabilillahi. Malamai suka ce yadda aka asalin kalmar fi sabilillahi shine a sai dawaki ko makaman yaƙi da guzurin da za a ba mayaƙa. So su ma suka ce da'awa ta shiga, malaman za je wa'azi su ma a saya musu abun hawa da abinci da abun da suke buƙata don su yi wannan da'awa. To shine suka raba Sunna TV a ciki. Su nasu suna cikin office, ba yawo suke ba, ko ba haka ba? Cikin air condition ake watso mana shi. Don haka nasu ya bambanta da mutum zai tashi cikin ƙauyuka. Ni dai wannan shine fahimta ta. Allah ta'ala shi ya fi sani. Don haka kina da talakawa a kewaye da ke, akwai direbobi, akwai masu gadi, akwai masu dafa abinci, akwai talakawan da wani abin da zai ci ya gagare shi. Don me za a kai Sunna TV? Ko wannan shekara akwai wanda ya ce zai biya wannan tafsirin asasu, nace ba na so. A saya mutane abinci a raba masu, wallahi ya fi man alkhairi. Duka mai tarayya a cikin lada. Amma a ɗauki miliyan 3.5, miliyan 4 a bayar, ka je ka ta buɗe ido kawai, ga kanan kai ne sarkin Sunna TV. Kuma shin me zan faɗa ne a cikin wanda sauran malamai ba su faɗa ba? Akwai malaman nan da yawa, har ma ya koma competition, har sukan je neman wa zai sponsoring, a je waje wannan sanata, a je waje wannan gwamna, a je waje wannan a yi sponsoring. To kai kuma shirye nan an faɗa a can, an faɗa a can, dole sai an faɗi naka. Kuma ga Malam Hamis Kirista yana sa mana a cikin nashi Sunna TV. Ba akwai Crystal TV ba? Akwai a YouTube. To sai mun kashe wannan kuɗi ga bawan Allah da yake mana cikin sauƙi. Duk wanda yake so a YouTube suna nan da yawa. Sai an kashe wancan kuɗi? Muna da abubuwan buƙata da muke da su fiye da wannan. So ni da shawara ake biye mani intawa ce a lissafa malaman da za su yi a Sunna TV, ko da mutum biyar ko shida su wakilce mu. Sauran kuɗin da za a kashe sai a ɗauka a taimaki al'umma, musamman arewa, halin da muke ciki na yunwa da talauci. Yanzu me ya amfani Yanzu last year Minista Pantami yana magana mutane fiye da 70 da suke sponsoring tafsirin nasa. To bana ba za su kai haka ba tunda ya sauka. Allah ba za su kai ba, kuma bari ka gani. Dama ba don Allah aka yi ba. Akwai mutanen daga Birnin Kebbi fa, kaga dai yunwar da ke Birnin Kebbi da Sokoton nan, amma mutum ya aiko kuɗi wai a yi sponsoring tafsirin Pantami. To can me yasa ba za a fantama da kuɗin a saya talakawa su fantama ba? Eh, saboda Allah. Daga Maiduguri, ka dai ga Maiduguri halin da ake cikin Boko Haram. Na je a mai sunan mutumin da ya kawo kuɗi daga Maiduguri a yi sponsoring ɗin tafsirinsa. Don Allah, wannan ko ba a gaya maka dai ba mu san zuciyar mutum, amma mu dai ta yi kama da riya, tunda akwai mabukata a Maiduguri. To don me za a kashe wannan kuɗi? Kuma mutane 70, shi da kansa yake magana, mutum na 70 wanda suke sponsoring tafsirinsa. Mutum 70 tsakanin Sunna TV, shine a Sunna TV, a gidan rediyo shine NTA Plus, shine NTA waye, duk dai a gan shi. Ko ba haka ba? To an ganka. To kuma sai me aka ƙaru? An kwana da yunwa. Babu fa'ida. In an samu major gidaje da aka saka, ko da guda biyar ne sun isa, musamman malamai su wakilce mu, ba dole sai kowa ya fito ba, amma suna ganin kamar cewa wannan wani suna yake ja, ba inda Allah zai kai ka wallahi, kuma ba za ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. In Allah na so a ji, sai ya sa a ji, ko ba haka ba? Amma wai wani a saka Sunna TV, wani wane ne kawai a ganka, ai mun ganka a Sunna, to aljanna ka gani? Kar ka taya ni murna sai ka ganni aljanna ta kwan. Ce mun ganka aljanna, gashi an ce kai ne mai tafsir, amma me amfani an ganka Sunna TV kuma a neme ka aljanna a rasa? So yana da kyau jama'a mu kalli menene priority na al'umma, me mutane suka fi buƙata, me addinin zai fi ci gaba da shi, musamman halin da ake ci. Ko kun san akwai talaucin da ya sanya waɗansu mata sun faɗa zina, matan aure fa, kuma talauci ne, waɗansu ta kai masu ko ƙaƙa. Akwai ‘ya'ya waɗanda ‘ya'ya ne fa, amma iyayen sun san tura su yi zina su kawo masu kuɗi. Wa zai so ‘yarsa ta yi wannan? To ire-ire wannan ba za a je a samu abinci a ba su ba? Akwai da yawa 'ya'yan talakawa sun kasa zuwa makaranta saboda ba kuɗin biyan kuɗin makaranta. Yanzu wannan miliyan 4 da aka ce za a biya, da Allah ɗalibi nawa zai biya wa makaranta? To kafin makaranta abinci fa? Ni dai na ce tsakani da Allah ya sai abinci, tsakani da Allah ya je tura wa bayan Allah a saya. Saboda me? Ni ban ga fa'idarsa ba. Musamman yanzu muke da YouTube ma. Komai ya zama da sauƙi. Ba wai ina so ka Sunna TV direct cewa kar a nuna ba, a'a. Amma dai akwai abubuwan da suka fi muhimmanci a gare mu bisa ga wannan TV TV ɗin. Kuma duka duka awa 1 ne ko minti 50 an saka ka an jaye kuɗin. Of course ba za su iya airing ba sai da kuɗi. Amma in kuna son jihadi, ku cire kuɗin ku naku na kanku ku bayar, ba kuɗin zakka ba. Zakka kan ga wanda Allah ya ce a ba. Duk wanda yake so ya sponsoring ya samu lada, to ya ba da kuɗinsa ba kuɗin zakka ba. Wannan shine hanya. Daidai yake da gina masallaci da aka ce ba a sa kuɗin zakka, abinda Annabi ya ce, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina ma Allah masallaci da kuɗinsa ba kuɗin Allah ba. Ya za a yi Allah ya ce, "Okay, wannan dukiya ce aka fitar zakka ta Allah ce," ya ce ga wanda za a raba, sai ka ce, "A'a Allah, ga ɗakin ka inda ake bauta maka, bari in je in gyara maka." A ƙa'ida na zakka, inda za a samu mutane masallacinsu ya rushe, suna sallah ƙarƙashin ruwan sama, ga zakka an fitar, ƙa'idan shine ba a zo a gyara masallaci sai an nemi izininsu. A cewa liman ya tattaro mu jama'ar da ke sallah masallacin nan, "Jama'a, kun ga ku talakawa ne, ba ku da ikon gyara masallacin nan, ga zakka an fitar, me ya kuke gani? Haƙƙin ku ne, kun yadda a gyara masallaci ko a raba muku?" In sun ce a raba mana kuɗi mu, kawai ku ba su raba. In sun ce a gyara masallaci, shikenan. In wasu suka ce a gyara masallaci, suka ce mu muna son kuɗi mu a raba a ba wanda suke son kuɗin su kuɗin su, ba kuma ba laifi suka yi ba. Kada wanda ya ga laifin su, haƙƙin su ne. Shi abin da Allah ya ce ka bayar shi za ka bayar, kai fa ɗan aike ne. Don me za ka je ka canza wa Allah tsarinsa?
Ya ce ka ba miskini, ka ba fakiri, kuma sai ka je ka kai wa Sunna TV, wa ya saka ka? Babu. Ko kuma ga wani ya fitar da zakka ya ce ai azumi bari in saya abinci in raba wa mutane, wallahi ba ta yi ba. Zakkar ba ta yi ba, don ba abincin Allah ya ce ka ba ba, kuɗin da ka fitar aka ce ka ba wa mutanen nan. Su suka san lalurarsu, wani ba abinci ne lalurarsa ba, wani ba kayan sallah ne, tufafin sallah ne lalurarsa ba. Me amfanin ka sai buhun shinkafa 70,000, ka kai mutumin da ake bin sa bashi 40,000, ya sai 50,000 ya biya bashi, riba aka ci? Ka kai masa 70,000 ɗinsa, ya biya bashi 40,000, sauran 30 ya sai shinkafa in yana so. Ba ruwanka, ba a ce ka mai tasarrufi ba, kuɗi aka ce ka bashi, ko kana ko hasada idza hasada kake yi. Ka kai masa kuɗinsa yadda Allah ya ce a bashi, shi ya san lalurarsa, in abinci ne lalurarsa ya saya, in magani ne ya saya, in kuma kuɗin yake so kuma ka bar masa kuɗinsa. In haya, wani ma haya ne, ka gani? Wani ma haya ne, kila za a kori iyalansa a cikin gida, kai kuma ka kwaso kaya ka ƙara ɗora masa. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara. Don haka ni a fahimta ta ba a bayar da zakka irin waɗannan hanyoyi sai idan an ƙoshi. Duk wanda yake so ya ba da kuɗinsa, ya sponsorin can ya ta yi. Allah ya sa mu dace. Ina neman shawarwari yadda zan ɗora yaro na akan haddan Alƙur'ani. Ba ya son yi, ina ta fama da shi shekara 10, amma izifinsa 2. Na yi fama, na yi duka, na yi nasiha, amma duk sai a hankali. Ta ya zan ɓullo mashi? To da farko ki sani cewa ita baiwa ta haddan Ƙur'ani falala ce daga wajen Allah. Ba kuma kowa zai haddace Ƙur'ani ba sai wanda Allah ya zaɓa. Domin Allah da kansa ya ce, "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sannan muna bayar da gadon wannan littafin da haddace daga wanda bayan mu da muka zaɓa. In Allah ya zaɓi ɗanki sai ya haddace. Amma in bai zaɓe shi ba, duk yadda kika yi ba yadda za a yi. So shawara ta farko, ki roƙi Allah. Ya Ubangiji, ka sa ‘ya'yana cikin wanda za ka zaɓa su haddace Ƙur'ani. Ɗaya ke. Na biyu kuma, duka baya yi. Don ka daki mutum ya hadda, ka ƙara rikita shi ke. Ka kwaɗaitar da shi hanyoyi daban-daban na yin haddar, wanda yake malamai magabata suna da hanyoyin da suke jawo yaro zuwa ga me? Zuwa ga haddar. Ke kanki, shin kin yi hadda ko kuwa? To in baki ba, ki fara. Then actions judge, I mean, speaks louder than voice. In kana so yaro ya abu, fita batunsa, kai ka aikata gani. Sai ya zo yana kwaikwayo da kai, yana sha'awar abin da kake yi, amma kai baka yi ba, kai ta tura shi ya yi, to zai ce su mama kuma su sun ƙi, kuma suna ta mu mai. E ya ganki kullun da Alƙur'anin, kullun kina karatu, kuma kila in yaro ne ƙarami, akwai abubuwan da za a jawo shi zuwa gare su na sha'awa wanda za a sa shi. Misali, ka ce, ya ce yana sha'awar abu, ka ce to in ka haddace kaza zan saya maka. Za ga ya dage yana yi. To ire wannan suna da cikin hanyoyi, amma the best addu'a ita ce kai ta addu'a Allah ya zaɓi yaran nan, sannan kuma ku ta ƙoƙari na kukanku kuna gwadawa don su ma su yi. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayansa da zai zaɓa su haddace Ƙur'ani kuma su karanta shi ranar kiyama su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Suka ce, ta ce, malam, wai ba a cire zakka a kuɗin haya ko sayar da gida har sai kuɗin sun shekara? A'a, ita haya ai shekara shekara ake biya. Already ai kuɗin kamar ka ba da ajiyar su ne. Da haka yanzu in ka karɓa, shekaran da aka yi ɗin ta riga ta wuce. Next year kuma a sake biya, next year kuma a sake biya, haka za ka yi ta yi. Amma ya ka ce sai next year za ka biya, kafin shekaran ta zo ka cinye ai. Kuma a sake baka waɗansu ka ce su ma sai sun shekara, ka cinye. Ita da haya da ainihin kuɗin da aka sai da gida duk ana ba su hukunci na kayan gona ne. Su kuma kayan gona ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku bayar da zakkarsa ranar da kuka girbe. To yaushe ne girbin ranar gidan haya? Yaushe ake girbin gidan haya? Ran da aka ba da kuɗi. Da aka tun da kin yi harvesting, To sai ki bayar da zakka. Haka ma in an sayar, shine ranar harvesting, sai a bayar da zakka. Amma kuɗin da aka baka kyautar su a yau, da kuɗin da ka ci gadon su a yau, da kuɗin da aka baka zakkar su a yau, ko sun kai nisabi, sai sakara ta zagayo masu. Don su ake kira almalul Mustafa, watan dukiyar da ta ƙaru ko ta zo ta hanyar kyauta. Idan kuɗin hayan ana karɓa kaɗan-kaɗan kuma ba sa taruwa su kai nisabi, amma za a haɗa jumulla za su kai, to akwai zakka. In dai har za su kai nisabi, mafi alkhairi gare ki shine ki masa zakka. Ko dai ya kasance installment na farko da aka kawo, tunda kin ce installmentally ake kawowa, na farko da aka kawo, in kina da hali ki cire zakka na gaba ɗaya, kin huta, sauran kin riga kin fitar da zakkarsu. Ko kuma in kina da lalura, sai ki bari sai na ƙarshe, biyan ƙarshe, sai ki fitar, ko na tsakiya. Ko kuma in kina so, kowane aka kawo divide by 40 ki bayar, kin huta. Allah ya sa mu dace. Wannan su ne tambayoyi, alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.